Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Nura Salihu Adam Salihan Nur ke gaishe ku, faɗakar da ku, tunatar da ku, ilimtar da ku, wayar da kai ga abin da ya shafi kimiyyar tsirrai. A yau na ɗauki tsiro guda uku, ɗan tsiro guda uku. Na farko wanne ne shi? Sai ka ce mun Manihot esculenta leaf, shine ganyen rogo. Na biyu bitter leaf, ganyen shuwaka. To sai jan soɓo. Ganyen rogo, ganyen shuwaka, jan soɓo. Ɗan uwa, haɗa waɗannan guda biyu ka dafa su. Idan aka dafa su, a tace su. Idan aka tace su, a samu wato ma'ajiya mai kyau. Idan mutum zai yi amfani da su a ɗayan abu uku: wankin jini, in dai matsalar wankin jini ne, ko tsananin infection na maza da mata, ko abin da ya shafi matsalar fata, ko abin da ya shafi matsalar hayaniyar ƙwaƙwalwa, ko abin da ya shafi illa da matsalar zuciya, abin da ke kawo hawan jini, ko abin da ya shafi ƙarancin ingancin lafiyar jini wanda ke ba wa ƙashi illa. Uwa uba a ce shuga ya yi katutu a jikin ɗan adam, ganyen rogo, Manihot esculenta leaf, ganyen shuwaka, bitter leaf, sai jan soɓo. Idan ka dafa su, in ka so za ka iya sa musu ɗan citta ka sa, in ba za ka sa ba. Safe a gidanka a sha, rana a gidanka a sha, dare a gidanka a sha. Ina tabbatar maka duk mai matsalar abin da ya shafi tiriri ko matsalar overbouncing, overbeating na zuciya, insha Allahu, heart beating kenan, Allah zai daidaita. Idan mutum yana da shuga idin faruwan nan, in Allah ya yarda zai samu gagaruman nasara. Idan mutum ina da matsalar ƙaiƙayi, ƙuraje, lalacewar fata, in mutum ya din faruwan nan, Allah zai bashi lafiya. Uwa uba tsananin ciwon mara na maza da mata ko infection na cikin gida, in dai za a tinkari amfani da dafaffen ganyen rogo, ganyen shuwaka, jan soɓo, a ɗan tsarma 'yar citta kaɗan sai suga, an samu waraka. Dr. Nura Salihu Adam Salihan Nur ya amfani da waɗannan abubuwa guda uku a kan ciwon shuga ko matsalar ƙoda ko matsalar ƙwaƙwalwa ko matsalar ƙurajen fata ko infection na gida. Nura Salihu Adam wanda aka yi wa laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, salamu alaikum.